Barka da zuwa tashar Algaibu TV. Ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka, fara danna mana subscribe tare da alaman kararrawar sanarwa don son ka da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Algaibu TV yau kuma ta ɗaura muku cikakken bidiyo tare da Sayyida a yayin da wasu bayin Allah suka kai mata ziyaran gano da ido. A yayin da aka samu labarin cewa Sheikh Ibrahim Inyas ya bayyana a ɗakinta. Jama'a suka yi tururuwa suna zuwa ta ziyartar wannan ɗakin domin samun su ga Shehu. Wannan baiwar Allah ta bayyana wa waɗanda suka kai mata ziyara tabbas Shehu ya bayyana a ɗakinta, ta gan shi ƙuru-ƙuru. Kuma ta ga Shehu cikin haske na ban mamaki wanda ba za ta iya misalta shi da komai ba, tare da fararen kaya. Ku gera zama domin kallon cikakken wannan bidiyo ɗin. Mun ɗaura muku yana nan tafe. Yanzu insha Allahu Rabbi za ku ga wannan bidiyo. Abinda muke so da ku, ku masu sauraron mu, don Allah ku danna mana subscribe tare da alamar kararrawar sanarwa. Abubuwa tambayoyi da yawa jama'a suke jefawa game da bayyanan Sheikh Ibrahim Inyas a ɗakuna ko kuma inda yake bayyana a wurare daban-daban. Hakan yakan ba jama'a da yawa mamaki. Insha Allahu Rabbi za mu ga bidiyon, ku gera zama, ku ci gaba da kallo.
Na gani. To amma na gan shi da fararen kaya yana zaune. Na kalle shi tabbas da murmushi. Haka na ga manzon Allah. To kuma sai ma an daɗe gaskiya sosai, har ma bayan na yi aure ina ji ban ƙara mafarki da manzon Allah ba sai wata rana. Sai na yi mafarki da shi.
A nan a ko a nan?
A nan. A sama yana tafiya, ina ga manzon Allah. Ina ta ga annabi.
A cikin mafarki kenan.
To a wannan ganin ne magana Allah, yadda na ga hasken shi ko ba zan fusulta shi ba, saboda hasken shi ya fi na rana kyau, ba kalan haka ba. Hasken ba wani sirkin ja ko kuwa wani abu, fari ne sosai, haske ne sosai.
Masha Allah.
To wallahi na ga manzon Allah a haka.
Kuma ba ku yi magana irin ke da shi baki da baki
Ban magana ba, magana gaskiya ba magana da manzon Allah.
Amma dai kin ga shi yana murmushi.
Amma na gan shi da murmushi.
Cikin fararen kaya.
Cikin fararen kaya.
To shi bayan nan idan kin gan shi in zai tafi, ya yake tafiyar shi?
Ai ni a mafarkin duk lokacin da na dai ga manzon Allah nake farka, saboda gaskiya ban taɓa mafarki ya tafi ya bani.
Ba mafarki ba ne.
Ok, sai kina cikin baccin sai ki farka.
Ina cikin mafarkin sai in farka.
Ok, sai kin neme shi kin rasa. Amma hakan yakan faru miki ne in kin yi alwala ko da baki alwala ba? In dai kin kwanta.
Magana Allah wannan dai duk da dai zan faɗi ba da alfahari ba, nakan tashi ranar da Allah ya so in yi nafila haka, dan abin da ya sauka in yi addu'o'i na kwanta. To kuma ba wai dole he ranar da ni nafilan ba nake gani, a'a, saboda gaskiya kusan kullum insha Allah kafin bayan na kwanta zan tashi in ɗan yi nafila abin da ya sauka da addu'o'i in koma in kwanta.
To me gaskiyar lamari kuma cewa wai akwai mutane sun zo nan ɗakin sun ga Inyas a cikin ɗakin nan, sun gan shi, kuma ke ma kin gan shi ya shigo cikin ɗakin nan. Da gaske ne?
Baba Hassan kenan.
Wallahi tambayan ki nake.
A'a, na ji kuma na sani tambaya ta kuke, amma nakan yi yaƙini da idan na gaya muku ba za ku yarda ba ne.
Ya ake ke yaƙini, ya za
To ai magana ce ta gaskiya.
Me yasa kika yi haka?
Me yasa kika ce haka?
Yanzu ke kin san cewa inda a ce ba za mu Wallahi a'a, inda idan da ba yadda ba mu yadda ba, me zai kawo ma mu zo ɓata lokacin mu har mu tambaye ki?
Recording ɗina fa kake.
Ai bai kamata mu zo mu tambaye ki.
Ke fa da kin shafa mun dan jinin mu ne ki.
Duk da haka.
Ai akwai wanda akwai wanda fa akwai.
Karki kalli aqidan mu.
Ko a fa akwai.
Ke kin taɓa jin a cikin Richifa wani ɗan ɗariƙa ko wani ɗan abu na wanda ya kawo sukan mu akan muna wulaƙanta shi ko muna cin mutuncin shi? Kowa namu ne.
Misali Ko ke ga wani zo nan da muka ji haka muka ce saboda muna da alaƙa da ke ne.
Kuma wannan shine haƙƙin musulunci.
Wanda ba alaƙa da ba su dama akwai su a cikin.
Ni ɗazu wani ya mun rantsuwa ya ce wallahi ya shi ya tabbatar kin gani, kuma shi ma da ya zo ya gani. Kamar yadda ake ganin wata haka shi ya ga Inyas a cikin ɗakin ki. To kin ga a matsayin mu wanda da muna ji a can gefe guda a wani gari, sai gashi a ga jikin mu a garin mu. Kin ga ya kamata mu zo mu ji magana a bakin mai tafi daɗi.
Bambancin aƙidan mu zai sanya idan na gaya muku ba za ku fahimce
Kar ki manta fa lokacin kina Richifa. Me ya ramu da ke?
Babu.
Duk wani abubuwa nama shi kike yi. Haka ne ko ba haka ba?
To yanzu dan dawowar kinan ba ma da tunanin cewa duk abin da ke gaskiya zaki ɓoye mana shi. Ai gaskiya muke nema. Manzala cewa ya fi ko a bakin shedan. Me Aliyu zai ga manzala ce shedan ya ce in na karanta Ayatul Kursi ba zai ƙara dawowa ba. Sai ya ce huwa sadaka lakin huwa kadhub. Maƙaryaci ne shi, amma kuma yayi gaskiya. Kin ga adalci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce aka yi kwarba da shi, shedan ne. To don haka shine muke tambayan ki saboda mu sami ƙini wannan shi kan zai iya zama mana aya ko ibara ko cikin karatu mu ba da labarin abin da mu muka ji da kunnuwanmu, kuma ni na san kewa ce ci. Kin gane maganan kuwa? Da gaske ne yakan shigo ɗakin nan kikan gan shi, kuma har mutane ma suna ganin shi?
Magana Allah, na ga Inyas. Kuma mutane sun gan shi. Amma ba wai a haka kamar ni da kai ba. Irin ganin a'a. Sifofin shi ne za ka gani. Kawai za ka ga sifan mutum.
Yana murmushi ko ya ɗan motsi haka za su ba kamar ko dai hoto-hoto. Lokacin da wannan hoton a ciki ko babu shi?
Daga bayan aka so shi aka sa. Sarki. To Allah ya sa albarka. To me magana a gaskiya maganar ruwa, an ce ana anguwa ne aka ruwan koko a gidanki ne kawai aka ruwa?
To ka ce ku kai ɗumumuwa sun je muku barkatai.
Sai da muka zo ake gaya mana ne ai.
To shi
Ni a can ma ban ji ba wallahi, wallahi aka ce ai yar mu ta zama sayyada.